أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar da fasarsari na mafarki a cikin wannan feji namu mai tarin albarka da kuma wa'azuzzuka na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuna tare da mu yau ma a ci gaban fassarar mafarki wadda muka fara fassarawa, kuma muka ce wa 'yan uwa su haɗu da mu a kashi na biyu. To alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar yin kashi na biyu ɗin daga cikin fassarar mafarkin kashi, wato ba haya, da muka fara gabatarwa insha Allahu. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa idan har mutum ya yi mafarkin ba haya, idan har ba hayar ya ji ta da wari, tana da ma'ana mai zaman kanta. In kuma ya ji ya taka ba hayar ne ko ya yi wani abu dai ta ko ina ba haya ta zo, tana da wani ma'ana mai zaman kanta. To alhamdulillahi, yau za mu tashi game da hukunci a mafarkin wanda ya yi mafarkin a gashi nan yana cin bayan gari. To alhamdulillahi, wadda ya yi mafarkin shi kuma yana cin bayan gari a cikin rayuwarsa, to wadda duk ya yi mafarkin yana cin bayan gari, to wannan cin bayan gari din, idan har kaman ya ji bayan garin ya yi masa kama da waina haka, ko kuma ya masa wani shige da wani abu mai daɗi haka, ko kuma ya ga misali yana cin bayan garin a haɗe da ita waina ɗin. To shi mutumin da ya yi mafarkin wannan, ko kuma yana cin bayan garin da bayan waina ko da zuma ko da wani abu, to shi wannan mafarki nasa yana nuni ne zuwa ga mutumin zai ƙoƙarin haɗa wasu abubuwa halattattu wajen neman kuɗi ko neman arzikinsa, wasu halattattun kuɗaɗe da kuma kuɗaɗen da ba halattattu ba zai haɗa, ma'ana zai haɗa haram da halal ya dinga ci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Wanda kuma ya yi mafarki shi kuma yana cin bayan gari, amma shi kuma bayan garin ba wani haɗi da masa. Kun ga masa ai halattaccen abinci ne, zuma ma halattaccen abinci ne. To idan har ya ga yana cin zuma da tare da kashi ko waina tare da kashi, mun faɗa. Shi kuma wanda ya ga yana cin bayan gari kawai haka, domin mafarki yana zuwa da abu da yawa. To idan mutum ya yi mafarki yana ci, bayanin a fassarar mafarkinsa shine yana nuna cewa wannan mutumi zai saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya kiyaye mu. Wanda kuma ya ga bayan garinsa, ya ga bayan garinsa mai yawa, misali ya yi bayan gari, sai ya ga ya yi bayan garin, amma bayan garin kuma yana da yawan gaske. To shi kuma wannan ana nuna masa idan har ya yi nufin zai yi bulaguro ne, to ya yi haƙuri ya fasa yin bulaguran nan, domin lalle cikin bulaguran akwai matsala, ba a so ya yi bulaguran. Wanda kuma ya ga ya yi bayan gari, amma shi kuma bayan garin ya yi shi ne a jikin tufafinsa. To wannan yin bayan gari a jikin tufafinsa ana nuna zai aikata wani babban laifi ne daga cikin laifukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sai dai kuma idan ya kasance a banɗaki ne, misali ba a ɗaki ba, ba a gurin kwanciyarsa ba, a banɗaki ya je zai yi bayan garin, sai kuma ya ga ya yi shi a jikin tufafinsa, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga buɗi ne da zai samu a cikin rayuwarsa insha Allahumma rabbi. A mutumin da kuma ya yi mafarkin ya yi bayan gari ya ɓaɓɓata jikinsa, shi ma a banɗaki, to ana nuna buƙatarsa ce za ta biya, ko kuma idan yana da wani bashi da yake bi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunta a biya shi bashinsa. Wanda kuma ya yi mafarkin ya je bayan, ya je bola haka joji, ya ce ya yi bayan gari, to tun da ai dama bola gurin tara shara ne, gurin kaiwa abubuwa marasa kyau ne, to idan har mutum ya gan shi ya je bola ya yi bayan gari, To shi wannan kuma mafarki ne mai alkhairi, ana nuna masa alheri ne yake gabato shi insha Allahu. Sannan kuma damuwar da yake fama da ita a rayuwarsa, damuwar insha Allahu rabbi za ta rabu da shi. Shi kuma mutumin da ya ga ya cuɗanya bayan gari duka ya dabaibaye shi, ya zo ya shige ko ya ɓaɓɓata shi, ya cuɗanya dai, ma'ana kamar ya dumulmula a jikinsa, duka ya shige shi ta ko'ina ya ɓaɓɓata masa jiki. To shi kuma wannan mafarki yana ba shi bayanin cewa akwai rashin lafiya da za ta zo ta same shi, ya dage da addu'a, ko kuma dai akwai wani abin tsoro da zai zo masa, sai ya dage da addu'a insha Allahu. Wanda kuma ya gan shi ya je irin a sarari haka, wani fili ya yi bayan gari, ko kuma misali ya je ya yi bayan gari a daji, da ya je bayan gari a wani sarari haka, sai kuma ya ga tsuntsaye sun sauka suna cin wannan bayan gari, ko kuma dabbobi irin na daji irin su kuraye ko zaki ko wani abu suna cin bayan garin nasa. Kuma misali shi ma ya kasance a ƙaddara idan zai yi balaguro ne, to shi ma wannan ana nuna masa wasu abubuwa za su faɗo masa a hanyar bulaguransa wanda ba a so. Na farko shine ko a sace shi shi ɗin, ko kuma za a sace dukiyarsa da zai yi bulaguran da ita. Don haka shi ma ana nuna masa in ma ba zai fasa bulaguran ba ya dage da addu'a, in kuma da yiwuwar ya fasa to ya fasa. Wanda kuma ya gan shi shi kuma yana yin kashin tsutsotsi, tsutsotsin kuma da yake kashin su sun kai girman misali maciji haka, to wannan ana nuna masa iyalai ne yana a nan gaba, iyalai za su mar yawa, ma'ana ya zage dantse da neman kuɗi, domin lalle lalle iyalai za su zo za su yawaita a gare shi, wanda kusan sai sun ƙarar da ƙarfinsa idan har bai tsaya da ƙoƙarinsa ba da yin abin da ya dace. Sannan idan har mutum kuma ba mai yawan sha'awar tara iyalai ba ne, sai ya zama kawai ya gan shi yana mafarkin bayan gari, to shi kuma wannan ana nuna masa gaba ce za ta bayyana tsakaninsa da danginsa ko wasu mutanen da yake kusa da su, sai shi ma ya dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. Mutumin da kuma ya yi mafarkin bayan gari, amma bayan garin na jariri ne, to shi kuma wannan ana nuna masa albishir ne gare shi insha Allahu rabbi, cewa damuwa da yake fama da ita insha Allahu rabbi damuwar za ta kauce. Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa buɗe da yayewar baƙin ciki da damuwar da yake fama da ita. Sai dai kuma idan har ya ga kashin ya jaririn ko kashin jinjirin, kashi ne wanda ya kasance kamar ya ɗan soma mayin sanyi ko ya tarugu ɗaya a nutse haka, ga kashin ya ɗan tsaya a guri ɗaya haka, to shi wannan ana nuna masa ko zai fada wata jinya za ta fada masa, ko kuma dai zai kutsa cikin wasu abubuwa wadda lalle lalle za su zama masa damuwa. Shi ma wannan sai ƙoƙari ya zama ya yi ta addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Wanda kuma ya gan shi yana cin bayan gari, amma kuma bayan garin da yake ci bayan garin babu wari. To in bayan gari ya zama babu wari, to shi ma wannan malamai suka ce zai ci dukiya ne wanda take ba halattacciya ba, wanda yake ki, wanda ma'ana zai yi abin da ba a so ta layin dukiya ɗin, kuma zai so ya yi ta nadama kan abin da ya faru ɗin insha Allahumma rabbi. Don haka duk wani abu da ya zama ya fita daga jikin mutum haka a matsayin bayan gari, ko kuma ya fita daga cikin dabbobi haka na kashi haka shi ma, ko kuma irin tsuntsaye haka, to in dai har an gan shi, to wannan mafarkinsa yana ɗauke da bayanin kuɗi ne. To amma in an ji da ware ko an gan shi irin kashi ne na mutum, wadda shi kun ga ai kashi na mutum ba halattaccen abu ne da in ya taɓa ka sai ba za ka wanke wurin ba, to ana nuni ne zuwa ga dukiya wacce take ba mai kyau ba.
To amma kuma idan har irin na sauran dabbobi ne wanda ana cin naman su, to yana nuna dukiya ce za a samu insha Allahu rabbi, wacce ta zama cikinta babu matsala in Allah ya yarda. Wanda kuma ya yi mafarki, gashi nan ya gan shi ya yi mafarkin bayan gari. Idan har mutum ya gan shi yana ɗauke da bayan gari a kansa a mafarki kuma a gaban mutane, to ana nuna masa cewa buƙatarsa ce za ta biya insha Allahu, musamman in ya gan shi da bayan garin a wani keɓantaccen guri, yana ɗauke da shi ko yana tafiya da shi, to wannan shi ma ana nuna masa mafarki ne wadda cikinsa babu matsala insha Allahu. Mutumin da kuma ya gan shi da ya ɗauki kashi, amma kashin kuma a cikin kasuwa ne ko kuma wani gurin wasa, to wannan ana nuna masa lalle lalle abubuwa mabambanta za su zo masa insha Allahu. Na farko daga cikin abubuwan shine ana nuna masa zai aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, sai ya dage ya tuba ko ya dinga duba abin da yake aikatawa, saboda kar ya zama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi, ko zai fada wa zina ko wani dai aikata saɓo ko kuma dai wani abu na kunyatuwa a cikin jama'a. To lalle ana nuna masa sai ya yi ƙoƙari ya dage, ya yi ƙoƙari ya zama ya kiyayi irin abubuwan da ya san Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Wanda kuma ya gan shi gashi nan ya zauna yana kashi ko yana fitsari a gaban mutane, ma'ana dai ya so yana biyan bukatarsa a gaban mutane, to biyan buƙata mutum ana nuna zai ciyar da dukiyarsa ne a wasu abubuwa wanda suka zama a kawai san ransa ne, ma'ana zai ciyar da abubuwa a hanyar da ba masu kyau ba, abubuwa ne wanda kawai shi ransa ne yake so. Mutumin da kuma ya gan shi yana fita daga banɗaki, to shi kuma fita daga banɗaki, idan mutum ya gan shi yana yi, to yana nuni mutum zai tsira daga damuwa da wasu abubuwa na tunani-tunani wanda za su zama masa damuwa. Kuma in mutum ne mai neman aure, to insha Allahu ana nuna masa nan ba da daɗewa ba Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ya zama ya samu aure. Idan mai neman aure ne zai samu aure ba tare da daɗewa ba insha Allahu rabbi. Sannan idan har mutum ya gan shi yana fitowa daga irin banɗaki na cikin ɗaki, irin banɗakinsa haka, sai ya gan shi gashi nan yana fitowa daga banɗakinsa, to shi wannan ana nuna masa tunda bai gama ya yi bayan gari ba, bai ga ya yi fitsari ba, kawai fitowa ya ga yana yi, to ana nuna masa zai yi nasara, zai samu wani arziki mai yawa ba da daɗewa ba insha Allahumma rabbi. Idan kuma har mace ce wadda ta ga tana fitowa ɗin kuma jama'a suna ganinta, to wannan shi kuma ya zama akasin a wancan wanda ya gaishe yana kashi a gaban jama'a. Ita ma wannan insha Allahumma rabbi za ta samu miji ne a kankanin lokaci insha Allahumma rabbi, ba tare da bata lokaci ba. Wallahu a'lam, za mu haƙura haka nan mu tsaya a wannan iya abin da aka samu kenan insha Allahumma rabbi daga fassarar mafarkin bayan gari. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. A duk wanda muka fassara ya ji daɗin abin da muka fassara, muna roƙon Fatiha kafa ɗaya daga wurinsa ko kuma dai addu'a ta alkhairi insha Allahumma rabbi, kamar yadda dama kun saba kuna mana addu'o'i na alkhairi ko da a comment ɗinku muna gani, to Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.